إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar 16 ga watan Jimadil Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 84 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina domin da awarsa da fatan Allah i da nufi. Mu kuma Allah sa mu kare lafiya. Ka amanta wannan karatu ba na jan baki da dogayen sharhohi da misalai da abubuwa ba ne, karatu ne na ba da baki a ba da fassara da ma'anoni a dunkule sakamakon bukatu da 'yan nesa ke nunawa na a karanta masa shi littafin Riyadus Salihin ɗin. Muna babun raja'i. Mun kwana akan hadisin, za mu tashi kan hadisin Itban bin Malik. Mun gane akan hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, ko kuma kai Abu Sa'id al-Khudri. Yau za mu tashi hadisi ne inda Malik cewa an Itban bin Malik, ko an samu daga Itban ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda, wa huwa mimman shahida Badaran. Shi Itban yana ga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Wato aka ce wani ya halarci yaƙin Badar, ban san yadda musanta muku matsayin shi a cikin musulunci ba. Wato ko kuma a ce ka wane ya wuce, kamar da bawo ke ce ya sha kwana, ko kuma je yadda ba wuce ke ce wane ya sha kwana, wato ya riga ya ƙetare wuta, shi da wuta fam fam fam, dan aljanna kenan. Da haka kima Badar tana da a wajen musulmi tana da kima ƙwarai da gaske. Qala ce kuntu usalli li qaumi Bani Salim, na kasance ina sallah ga ƙabilanmu wato Banu Salim, ko kuma jama'ata wato Banu Salim, wato yana masu limanci, shine usalli, ina masu limanci. Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin, ya kasance wani kwari, shine wadin, kwari yana sha makance tsakanina da su. Yahulu shine yana shiga tsakani, kun fahimta? In an ce hala ya shiga tsakani kenan, yahulu yana shiga tsakani. To wa yake shiga tsakanin nasu shine mene? Wadin, wani kwari. Idza ja'atil amtaru, idan damuna ta zo, idan ruwa ya zo sosai, kwazari ya kwaro, to bin iya in bi wannan an ƙetara in je saboda makanta. Fa yashqu alai tiyazuhu, sai ya zama ƙetare wannan kwari idan ruwa ya zo yana mun tsanani, shine fa yashqu alai ijtiyaz, shine ƙetarawa. Kibala masjidihim, wato ta ɓangaren masallacin su dangin nawa kenan. Fajitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fa qultu lahu, nace da shi, inni ankartu basari ya Rasulullahi, wato ina fama da ciwon ido. Asalin ankara shine musu, ina fatan fahimta. Amma abin da yake so ya ce ina fama da matsalar ido. Wa innal wadi alladhi baini wa baina qaumi yasilu idza ja'at al amtar, Sannan wannan kwarin da ke tsakanina da dangina, wato yasilu, yana kwarara, idza ja'at amtar, idan damuna ta zo ko idan ruwa ya sauko. Fa yashqu alayya ijtiyazuhu, sai ƙetare shi zama mai tsanani a gare ni, mai wahala. Fa waditu annaka ta'ti fa tusalli fi baiti, to sai ne burin ina ma ka zo kai sallah a gidana, makana, a wani wurin da attakhiduhu musalla, zan riƙe shi wajen yin sallah a gidana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, sa'af'alu, insha Allah zan aikata abin da ka nema. Fagada alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa Abu Bakr radiyallahu anhu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sammako shi da babban abokinsa Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Ba'da mashtaddan naharu, bayan rana ta tsananta, ma'ana ta ɗaga kenan, a rana ta irin fa ta yi zafi ɗin nan. Wasta'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai nemi izinin shiga gida. Fa adintu lahu, sai na bashi izini. Falam yajlis hatta qala, manzon Allah bai zauna ba sai da ya ce da ni, aina tuhibbu an usalli min baitika, ina ne kake so in yi sallah a gidan naka? Fa ashartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu an yusalli fihi, sai ne mai ishara zuwa ga wurin da ni nake so yi sallah a cikin shi din. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, fa kabbara, ya kabbara, wa safafna wara'ahu, mu kuma sai muka yi sahu sahu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa salla raka'ataini, manzon Allah sai salla raka'a guda biyu, summa sallama wa sallamna hina sallama, sai manzon Allah ya sallame, mu ma muke sallama bayan sallama manzon Allah. Fa bastuhu ala khaziratin tusna'u lahu, sai na riƙe manzon Allah a gidana saboda wani fate da ake masa. An fahimta, shine habastuhu, na tsare shi, ba wai ce irin da ka tsare mutum da tattaunawa da wasu abubuwa ana girki dan Allah a tsaya dan abin da ya karasa haka. Ina fatan fahimta. To shikenan, fa sami ahlud dari, mutanen unguwa sai suka ji labari. Ahlud dari a nan shi ne mene? Mutanen anguwa. Kamar da yake cewa manzon Allah, amma Rasulullah sai an tubnal masajidu fid duri, annabi ya umarci a gina masallaci a ina? Cikin gidaje? To cikin ina? Addur shine anguwa. Wani ya taba tambaya ta wani lauya ga ana wani kici da yana ɗauka gina a sai na ce a ai addiyar a nan abin da ake nufi shine mene? Anguwa. Don haka sai a ce diyaru Bani Salima. In an ce diyaru Bani Salima, ba kakka ce kace gidajen Banu Salama, ya nuna baka iya fassara, baka ci gangaren Bahaushe ba, sai ka ce anguwar Banu Salima. Ina fatan fahimta. Diyaru Misriya, sai ka ce garin Misir, Masar. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wato da yan Bahaushe ke cewa Hausa ba dabo ba, to shi ma Larabci ba dabo ba. Yawwa, fasami ahlud dari, sai mutanen anguwarmu suka ji labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi baiti, ai manzon Allah sallallahu alaihi nan a gidana. Haba, fa saba rijalu minhu, nan da nan suka zabura. In an ce saba, ina fatan fahimta, ya siwu sai a ce wasba, wato ya zabu, mutum ya tashi da sauri. Kun fahimta ko? Fa saba rijalun minhum, wasu mutane suka yi sauri, suka zabura, hatta suka zo da gidana kenan, hatta kasurar rijalu fil baiti, har sai da mutane suka yawaita a cikin gidana. Wani sai assalamu alaikum, ibtibani na nan nan ko ya zo wajen manzon Allah ne, cewa alaikum salam, ko ba ka ba, assalamu alaikum, itibana nan in shigo. To dan Allah ko kai ne ka bari ai ba kamar dokta? A ni ma ina ji zan taho. Ina fatan fahimta. Ai sai ka dan to da guzuri ma, ka zo da Fanta da Coca Cola da Basir, ko ba haka ba, wanda kawo manzon Allah. A ai manzon Allah malam ya wuce wasa, babban mutum ne malam. Allah samu dace. Fa qala rajulun, ana zaune ana tattauna fa sai wani mutum ya je, ma fa'ala Malikun la arahu. Malik me ya faru da shi ne ni bana gan shi, gashi kowa ya zo mutanen anguwa, ga wani ya zo gane, amma shi ban gan shi ba. Yan kunzugulu kenan.
Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, zalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu. A'a, wannan munafiki ne, baya son Allah, baya son. Yanzu kowa gashi, kowa duk mu'mini sun zo gidan nan, ko ba haka ba? Kaga shubha ko? In ba ka ba sai su zurma ka wallahi tallahi. Allah kyauta. Shi yasa don zai maka magana lissafa ta kowai. Zinnin qawla in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin qawlin mustahilun wa ja'izun. Duk wata magana a auna ta malam. Eh, ina fata kun fahimci abun. A sa hankali to tsoron Allahnka da binka dokokin Allah Maɗaukakin sarki da san gaskiya da Allah ya sani a tare da kai da shirin sallama gaskiya, sai ga Allah na maka daidai a cikin lamarin. Amma aka samu a zuciyarka ba san gaskiya kake yi, kace ba ka auna, sai ka kamo ta hanya daban. Allah dai samu dace. To wani kace zalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu. Ai munafiki ne wannan, bai san Allah manzon sa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqul zalika, kar ka faɗi haka. Ala tarahu qala la ilaha illallah, baka ganin ya ce la ilaha illallah, yabtagi bi zalika wajha Allah ta'ala, yana neman da Allah madaukakin sarki da wannan la ilaha illallah din. To kaga wannan, eh, za mu iya gan cewa ya ce la ilaha illallah, amma za mu gane cewa yabtagi bi zalika wajha Allah, to wannan sai Allah din shi ya sani. To tunda manzo Allah ya faɗa ka, kaga mutane ya kamata su ja baki su shiru, don annabi ya ba da shaida kenan akan shi. Ina fatan fahimci wani abun. Yawwa, faqala wallahi wa faqala Allahu wa rasulu alam. To manzo Allah, Allah ne da manzon suka sani, amma nahanu fa wallahi ma nara wajhudahu wala hadithahu illa ila almunafiqina. Mu ba mu ga ƙaunar shi tana zuwa ko ina ba, ba mu ga firar shi da zancen shi tana ko ina ba sai zuwa ga munafikai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna Allah qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Ai Allah madaukakin sarki ya haramta dawwamar wanda ya ce la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah, ya haramta dawwamar shi a gidan wuta. Haka zaka fassara abin. Ina fatan fahimta. Domin in ka bar shi a zahirin fassarar, to kuma wasu hadisan zaka ci karo da su karasan da aka yi. Ka ce inna Allah harrama ala nari, Allah ya haramta wa wuta man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah, yana neman da Allah madaukakin sarki. A'a, to kuma ai mun ji cewa akwai wasu har ma sai annabi ya cece su a wutar, sai annaba sun cece, sai wale sun cece, an ce suna cikin wutar za a fito da su. Kuma an ce kafiri bai shiga aljanna, an fito da su kuma mene a kai su aljanna. Shi yasa wani suka ce akwai naru usatil mu'minina, akwai wuta ta musulmai mu'mine masu saɓan Allah. Kun fahimta? To yadda abin yake shine nan wannan hadisi an muke faɗa, wuta irin yadda kafiri zai shige ta, to irin shiga Allah ya haramta wanda ce la ilaha illallah yana neman da Allah da ita. Ina fatan fahimta. Wuta mutum ya dawoma a cikin ta in dai da la ilaha illallah ba zai dawoma ba, ko mun daren daɗewa zai fito shiga aljanna. Sai zama inna la harrama al-khuluda ala nari kenan. An la harrama al-khuluda fi nari man qala la ilaha illallah. Me yasa dole muka yi tawilin ka fassara wannan karatun? Saboda wasu hadisai da suka hukunta haka da wasu ayoyi da suka nuna haka din. Allah sa kun fahimta. To wannan aya kuma wannan hadisi mal sha shine kaga in dai da la ilaha illallah a tare da kai baka karya ta ba kuma Allah kake nufi da ita, to dole mutum ya sare da rahama Allah kenan. Ko da yana iya shige zai sare da rahama Allah madaukakin sarki, wataƙila kafin mutuwa ma ya tuba. Malam ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim su fitar da hadisin. Wa itban bi kasr al-ayn al-muhmala, itban zaka sa wasali ƙasa da an baki mara ɗigo, wa iskani ta a sa kuma sukun wato ɗauri kenan akan ta, al-musanat mai ɗigo guda biyu fauqu, wa ba'daha ya'un, bayan shi a sa ya'un ba'un kai, wa muwahhada mai ɗigo ɗaya. Yace wala khazira, wannan khazira da ce fa habastuhu ala khaziratin tusna'u lahu, sai ce ma'anar shi bil kha al mu'jama wa zai wa hiya daqiqun yutbakhu bi shahamin. Yace gari ne ake daga ake dafawa sai a cakuɗa shi da kakide ko man shanu haka, ba shine fate ba? Yawwa. Wa qawlu saba rijalun, inda ya ce saba rijalun ɗin nan Bisai musalasa ay ja'u wajtama'u, mutane suka zo suka taru a gidan Itban ibn Malik radiyallahu anhu. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar dan Khattab Allah ƙara masa ya dace, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi sabin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iso garin Madina tare da sabin, wato bayi. Ina an ban abin ko bursunan yaƙi. Fa idza imra'atun min as-sabi tas'a, sai ga wata mata daga cikin bursunan yaƙi in tana ta sauri, shine tas'a, tana gaggawa, tana ta dube dube. Id wajadat sabiyan fi sabi akhadhatu, sai ta samu wani ɗan ƙaramin yaro cikin, wato cikin bursunonin yaƙi ɗin, akhadhatu, sai ta ɗauki wannan yaro ɗin, fa alzaqatuhu bi batniha, sai ta manna shi da cikinta, shine ilzaq, ta manna shi, ta ɗan fara shi da cikinta, fa arda'atu, ta shayar da shi nono. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, atarawna hadhihi almar'a tari'atan waladaha fi nar, kuna ganin wannan matar hakan nan za a kunna wuta ta ɗauki wannan yaron ta jefa shi a wuta, zai yiwu? Qulna la wallah, suka ce na mun ratse da Allah ba zai yiwu ba. Fa qala, sai ce, lallahu arhamu bi ibadi min hadhihi bi waladiha, to Allah ya fi tausayin bayinsa fiye da wannan matar, fiye da tausayin da wannan matar ke wa ɗanta. Kenan in kaga mutum a wuta, Allah da ya kyauta, gaban da kaga mace ta saki ɗanta ya faɗa wuta, kai, al'amarin ba mai sauƙi ba ne. Jama'a kuma mun wani abun ko? Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abu Hurairah Allah ƙara masa da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lamma khalaqa Allahu al-khalqa, lokacin da Allah ya halicci halittu, kataba fi kitabin, sai rubuta a wani littafi, fa huwa indahu fawqa al-arshi, shi littafin yana wajen Allah a can saman al'arshi. Sai ce, inna rahmati ghalaba taglibu ghadabi, lalle rahamata tana rinjaye fushina. To tunda rahama Allah na rinjaye fushinsa, to babu shakka dole mu sare da rahama Allah madaukakin sarki. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Akwai wani hadisi da ake cewa hadisul Awal, za ku tuna shi? Hadisul Awal, wato hadisi ne ba ƙauye ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ji annabi na karatu da kaza ka cewa ai a ranar alkiyama ga na ƙarshen shiga Allah na dariya ga waɗansu mutane, duka za su shiga aljanna, ɗaya kuma ya kashe ɗaya asali. Mun kanta wannan hadisi a baya. Sai ba ƙauye ce, ye, Allah na dariya? Aka ce sai ƙyarƙyashe da ce alhamdulillah, ashe ba za mu shiga cikin matsala ba kenan. Domin dariya alama ce ta rahama da tausayi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawwa, ai kamar wata mata ce muku ta musulunta saboda kawai inna Allaha ghafurur rahim. Baturiya ce America, ta ce a wannan suna, wannan abu ya burge ta da yawa, Allah mai yawan gafara, mai yawan jin kai. To ai ita irin Allah da ke nema kenan. Kenan wannan kalmar ya probin cewa shi Allah ya san da gajiyawa mu. Kun fahimta? Ya tabbatar da gajiyawa da kurakurai da laifuffuka, sai ya ɗauki siffa ta yafiya da kuma rahama da tausayi. Yau kuma musulmi kana ta wuce ai ba baka tsaka kalla ba. Ina fata mun ci abun nan. Allah samu dace. To annabi ya ce, Allah ya ce, inna rahmati taglibu ghadabi. Wa fi riwayatin wata ce galabat ghadabi, ma'ana rahamata ta rinjaye fushina. Wa fi riwayatin sabaqat ghadabi, cewa ta riga fushina. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi din. Wa anhu qala, daga dai Abu Allah kara masa da ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa, ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in, Allah ya sa rahamarsa ta zama kashi 100, mi'ata juz'in, kashi 100. Famsaka indahu 99, a wajen shi sai riƙe guda 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahidan, sai sauƙi juz'i guda ɗaya, yanki guda ɗaya a bayan ƙasa. Fa min zalikal juz'i, daga wannan juz'in guda ɗaya ne tarahamul khala'iqu, halittu ke san suke jin tausayin junansu. Kaga Yahuda ba su da cikin masu rahama, masu kashe yara da mata. Hatta tarfa'u dabbatu hafiraha an waladiha, har dabba daga ta daga Salaf